Assalamu alaikum, sunana M Bash, barka da dawowa Hausa Tech TV. A wannan bidiyo na yau kuma za mu duba ga wani application da ya fi WhatsApp daɗin amfani. Wato yayin da ka samu wannan application ka kuma san yadda za ka yi aiki da shi, za ka ga ya fi maka WhatsApp. Saboda haka idan kai baƙo ne a channel ɗin nan kuma baka yi subscribing ba, ka danna subscribing a channel ɗin, sannan kuma ka taɓa alaman ƙararrawa domin samun sabon bidiyo. To kamar da kuka ji na yi bayani cewa za ku ga application ɗin da ya fi WhatsApp daɗin aiki da kuma wato nishaɗi wajen yin amfani da shi, da kuma wasu abubuwa da yake da shi da yawa wanda WhatsApp har yanzu ba su kawo shi ba. Abu na farko da za ka sani game da app ɗin shine sunansa. Sunansa Telegram, wanda da yawa ma sun san application ɗin wato Telegram. Sai dai maybe hala baka taɓa amfani da shi ba, kana jin sunansa ko wani abu makamancin haka. Idan baka da application ɗin, za ka tafi Play Store kamar yadda muka saba. Idan mu sauke application, za ka je Play Store ka yi searching sunan application ɗin, wato Telegram. Kana rubuta ma maybe za ka ga ya kawo maka, ka cika. In kana da auto fill. To network ɗin yana ɗan slow kaɗan. To kun dai fahimta ina ga tunda a bidiyoyi da yawa mun yi yanda ake installing ɗin application ɗin. To a wannan ma bai zama daban ba. Haka ne, misali in baka installing ba, za ka taɓa wajen installing, yana da mega 23 ne. Saboda haka sai ka abu nan. Sannan ni ma yana buƙatar na update, ba buƙata kawai sai daga baya. To yayin da ka zo ka buɗe application ɗinka na Telegram, ka yi register kamar yadda za ka yi register, wani lokaci yana kama da register WhatsApp. Za ka sa number ka da abubuwa. Wannan dai register dai ba dole sai an wato koya maka yadda za ka yi ba. To abu na farko da yake da matuƙar daɗi game da Telegram shine musamman irin harkan group. Za ka ga misali kana da wani group da kake amfani da shi ko na kasuwanci ko na makaranta ko na wani abu. Za ka ga kuna da yawa, amma kuma WhatsApp group yanda aka bayar da daman ka bai fi ka sa mutane mutum 250 ne ina ga limit ɗin mutanen da za ka iya sawa a cikin WhatsApp ɗinka. To amma a wannan Telegram za ka sa iya yawan mutanen da ka ga dama a group. Babu wato limits. Kamar misali bari in nuna muku wani group da nake ciki na ABU Library Complex. Za ku ga yanzu haka akwai members guda 2,866, kuma a hakan ba wai ya cika ba ne. Za ka iya sawa iya yawan membobin da kuke buƙata. Sannan akwai wani abu da yake sake burge ni game da wato wannan Telegram shine misali idan za ka tura saƙo a wani kuma ba ka so wato ya tafi a wani daidai wannan lokacin. Misali akwai saƙon da kake so ka tura misali zuwa ga wannan abokina Mansur. Ina so in tura masa yanzu kamar misali nan da awa 2 baya. To bana tunanin cewa a daidai wannan lokacin zan iya wato tura masa saƙon nan, maybe ina wani uzuri. To zan iya rubuta saƙon sai na wato saving ɗinsa ko kuma na scheduling na saƙon ya tafi a daidai wani lokaci da nake buƙata wanda zan iya sawa. Ta yaya za ka yi haka shine idan ka zo misali ka rubuta saƙon. To idan za ka tura, instead of ka danna wannan kawai wajen turawa da ake yi nan, sorry, na ƙasan nan, instead of ka danna shi sau ɗaya kawai ka danne kansa na ɗan sakan. To za ka ga ya nuno maka. Za ka ga schedule message. To a nan ne za ka dan taɓa shi sai ka zaɓi wato ranar da kake so ya je da kuma time ɗin da kake so ya je. Na fata kun fahimta. Ranar da kake so saƙon ya tafi da kuma time ɗin. A nan in ka saita, in ka taɓa shi kenan saƙon zai tafi a daidai wannan lokacin da ka sa masa. To wannan shine wato aka danne nan sannan ka tura. Sannan kuma idan kana so ka tura masa saƙon ba ka so saƙon yayi ƙara, shi ma sai ka taɓa wannan send without sound. Wannan shi ma wani option ne shi misali wancan ko yana wani waje ko aji ko wani abu, kana so saƙon ya shiga masa amma ba tare da ya yi ƙara ba na shigan saƙo, zaka iya tura masa send without sound. In ka taɓa shi ne zai tafi ba tare da sound ba, ba tare da wato murya ba. Wannan shi ne game da wannan wajen tura saƙo. Sannan za kamar Kaman wajen tura kaman bidiyo ko wani abu mai nauyi, file mai nauyi. Za ku gani ta WhatsApp ne in ka tura wani bidiyo da yake da nauyi sosai wanda ya wuce mega 20 da nawa ne na manta, za ka ga baya tafiya. Amma ta hanyar amfani da Telegram za ka iya tura fim guda ma in ya kai wato MB, in zai iya kai MB 1000 ma copy za ka iya tura misali fim guda. In ka danna wato alamar wajen sending shine wannan sa attachment, za ka iya zaɓan fim ɗin da ka ga kake so ka tura masa ko kuma wani abu dai makamancin haka da kake so ka tura. To wannan abu ne dai da za ka iya da Telegram wanda a WhatsApp ba za ka iya yin sa ba. Sannan akwai wasu abubuwa da yawa da yake yi wanda a yanzu ba lallai in iya wato ware lokacin gwaggwada muku yanda za ku yi shi ba. Sannan akwai wani abu da ake kira secret chat. Akwai wani wato hira da kake so ka yi kuma ba ka so wani ya ga chat ɗin misali. Zaka iya taɓa wajen nan new secret search nan, new secret chat, sorry. In ka taɓa nan wajen new secret chat shine za ka fara, za ka yi chat da wani, ai ka zaɓi da wanda za ka yi hiran da shi misali. Idan ka taɓa shi, kai masa magana, za ka ga wato za ka yi ta rubuta saƙon da za ka yi, amma dole sai mutum yana online ne za ku yi wannan secret chat ɗin wanda ba zai yi saving ba. Wannan shine. To ina ga wannan dai kaɗan daga cikin wasu abubuwa kenan da zan faɗa muku wanda Telegram yake ƙunshe da shi. Saboda haka ku yi maza-maza ku je ku yi downloading, ku yi installing sannan ku fara amfani da shi. Idan amma kuna ra'ayinsa kenan shine wannan bidiyo akan Telegram.
Ga wanda bai yi subscribing ba, sai ku yi subscribing sannan ku yi like idan bidiyon ya burge ku.